Sha ta kuma har na baki lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Dakan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Kurin na kira Binta na ce mata, "Binta, ba zan samu zuwa wurin ta ba a yanzu saboda Nura ya rufe ƙofar falo, kuma ina tunanin ya tafi da makullan." Ya rufe ƙofar falo kuma? Eh, amma bari na je idan ya bar wa Mansi makullan. Na ƙare maganar ina haɗiyar wani dunkulallen yawo wanda ya tsaya min a makogaro. To wai garin yaya hakan ta faru? Ko ko faɗa kika yi da shi kuma? Mansi, na kwala masa kira ba tare na baiwa Binta amsa ba. Da gudun sai iso jikin tagar bayan ya amsa min. Tambayar sa na yi makulli, ya tabbatar min da cewa Nura ya tafi da shi saboda ya ga lokacin da ya saka shi cikin aljihunsa. Nan take wani sabon kuka ya zo min, da sauri na zuƙe majina cike da jarumta na bashi umarnin tafiya. Sannan na ce wa Binta da ke kan wayar har lokacin, "Kin ji da shi ya tafi, don haka zan balle ƙofar na zo tun da tsiya yake ji. Wallahi daga shi har ita sai na nuna musu na fi su iya iskanci, ko mu zuba mu gani ni da su wa zai ci riba a tsakaninmu. Kada ki baiwa kanki aiki Laila, ki bar ƙofar a yadda ya barta har ya zo da kansa ya buɗe ki." Ba zan bari ba Binta, ni zai wulaƙanta akan Sakina, wai har ya rufe ni ya ja ta su fita bayan na nuna masa bana son ta shiga motarsa, amma sai da ya nuna wa kowa ni ɗin ban isa ba. To wallahi na fi su duk abin da suke takama da shi. Idan ma cin amana abin kirki ne, zan gwada kalar tawa ya ji inda daɗi, kuma muddin ya dawo gidan nan sai ya sake ni wallahi. Wallahi ba zan zauna da shi ba, ya je ga Sakinar nan tunda ita ya zaɓa akan mutuntakata. Wai ke Laila, me yasa kwakwalwarki ba ta aiki daidai ne? Ke a tunaninki da wannan haukan zaki shawo kan matsalar? To ki je ki yi dukkan abin da zuciyarki ta raya miki ki gani idan za ta haifa miki ɗa mai ido. Ni fa wallahi zafin kan nan naki yana ƙona min rai saboda kin kasa fahimtar hanyar da zaki kwaci 'yancinki ta lalama, sai hauka kike yi. Sakina tana cin galabarki. Me ma yasa kika nuna masa ba kya son ta shiga motarsa? Wa ya aike ki yin abin da zai zubar miki da kima ta wannan sigar? Ke fa mace ce, ya dace a ce kin san wata kisar da zaki yi ki riƙe ta wacce za ta dakushe kaifin kisisinar da Sakina take yi, amma kanki gaba ɗaya ya daina ja saboda zafin kishi. To ni dai wallahi bakina ya gaji da cewa ki yi ko ki bari. Tunda ko na faɗa a banza nake yi, don haka ki yi dukkan abin da kika ga dama. Kamar yadda aka hana ki ƙulla auren kika yi san ranki, yanzu ma sai ki yi abin da kike ganin zai warware auren a bisa umarnin zuciyarki. Ƙiti ta datse kiran, domin ko a sautin maganganun da ta farzar alamunta gaba ɗaya ya nuna tsantsar fusata da ƙin karɓar shawararta da nake yi. Binta, da kin san abin da nake ji a zuciyata, da kin tausaya min, me yasa ba za ki yi min uzuri ba? Na yi zancen a zuciyata cike da kukan zucin da ya haifar min da wani sabon raɗaɗi a ƙirjina. Kaina na ɗora a saman hannuna da ke kan gwiwata. Tsawon mintuna ina jin maganganunta a raina saboda sun shige ni. Kuma faɗin da ta yi min ya ratsa jikina, hakan ya sa na watsar da ƙudurin ɓalle ƙofar falon da na yi niyya. Hakan ya sa na watsar da ƙudurin ɓalle ƙofar falon da na yi niyya. Amma zuciyata ta shiga ingiza ni na yi wa Nura abin da zan janyo masa asara ta ƙarfin balbal. Na shiga laliban me zan yi masa ya ɓata masa rai, amma duk abin da na ɗauko sai na ga bai karɓu ba. Sai dai tashi ɗaya na yi amanna da na yayyafa wa gidan fetur domin na babbaka masa wuta komai ya ƙone. Ke ma za ki ƙone kuwa, tunatarwar da wani sashen zuciyata ke yi min kenan. Tun kafin ta ƙara miƙar da ni hanyar ƙarfafawa. Idan ma kin ƙone aikin huta da ganin baƙin ciki, kuma shi ma zai yi da nasarar rufe kin da ya yi. Ya gama ƙumsa miki baƙin ciki, wallahi kada ki bari ya ci bilis, don ita kanta Sakinar idan ta cikin ƙone sai ta ji baƙin cikin silar haifar miki da matsala, saboda idan mutane suka ji labarin asalin abin da ya faru, duniya za ta yi Allah wadai da halinta, kuma shi ma sai ya tsane ta, don ita ce ta janyo masa matsalar komai ya faru. Nan take na karɓi batun, saboda a lokacin hanyar ɗaukar fansa kawai nake nema ido rufe. Na miƙe jikina yana rawa na nufi kicin gadan-gadan, zuciyata a bushe, kai tsaye galan ɗin fetur na ɗauko, duk da na ji haushin babu yawa a ciki ko rabin galan ɗin bai kai ba, amma na yi murnar samun sa don ban yi zaton ma za a samu ba, saboda gas nake amfani da shi. Ana jimawa ban yi girki da risho ba, injin da muke tayarwa ma tun da ya saka mana sola muka daina bi ta kan fetur a gidan, idan ba wanda muke saya a gidajen mai muna amfani da shi a motocinmu ba.
Daga nan ɗakin Sakina na fara watsa shi, saboda ɗakin na fi tsana fiye da kowane ɗaki a cikin gidan. A lokaci ɗaya zuciyata ta karkata akan na ƙone iya ɗakin kawai, ko dan daga shi har ita su gano girman tsanarta da ke cikin zuciyata. Gaba ɗaya na watsa fetur ɗin lungu da saƙo na cikin ɗakin har saman gadonta, duk da babu kayanta a ciki ta kwashe, sai wasu tarkacen abubuwa da ta bari. Wurgar da galan ɗin na yi, na fice daga ɗakin da sassarfa saboda tuno ban ɗauko ashana ba. Gudu gudu sauri sauri na dawo cikin ɗakin da hanzari, na ƙyasta ashana na wurgar akan gado. Nan da nan ko ta kama ina jefa ashanar, na yi hanzarin fita daga ɗakin na rufe ƙofar garan babu shiri, sannan na yi falo na zauna. Tare ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, zuciyata cike da farin cikin na yi abin da na ƙunsa wa Nura takaici, domin shi ma ya ji kaɗan daga cikin abin da suka haifar min a cikin zuciyata. Hayaƙi ne ya fara fitowa daga cikin ɗakin, cikin ɗan lokaci ya fara mamaye falon. Kafin na fara jin ihun mutane a ƙoƙarin ɓalle ƙofar falonmu da na ji ana yi, sai a lokacin ne na ji hankalina ya dawo jikina. Dalilin hango harshen wuta ya laso ƙofar Sakina, wutar tana ƙoƙarin fitowa ta waje. Tari na fara yi babu ƙaƙƙautawa saboda hayaƙin da ya gama turnuƙe falon. Da hannu na shiga kakkaɓe shi a fuskata saboda gudun ya siƙe ni. Amma sai da na kai kwance a ƙasa ina tari babu ji babu gani. Tun ina yin sa cikin hayyacina har na fara galabaita, na baje a tsakiyar falon dafa da ƙirjina ina yi a hankali saboda numfashina da na ji ya fara yin ƙasa. Ko da aka yi nasarar buɗe ƙofar falon bana iya gane kowa, idan ba hayaƙin da na ga yana bin hasken da ya shigo yana ficewa ba. Anti, muryar Mansi kenan da na ji a cikin ɗaga sauti kuma cikin tashin hankali. Ji na yi an ɗauke ni sama ana ƙoƙarin ficewa da ni waje. Buɗe min motar, muryar Umar na ji a cikin kunnuwana, wacce ko a mafarki na ji ta sai na gane shi ne a wurin. Hakan ya sa na shiga waswasin yadda aka yi ya zo cikin masu ceto na. Dafa da zuciyata nake har aka kwantar da ni a bayan mota, yayin da nake tarin a hankali saboda numfashina da nake jin ya min nauyi. Daga haka ban san me ya faru ba, sai bayan na farka na ganni akan gadon asibiti ana ƙara min ruwa. Ashe kwana da wuni na yi ban san inda kaina yake ba. Dangi da abokan arziki sun sha kuka saboda tunanin ba zan tashi ba. Ganin tunda aka kawo ni ban san inda kaina yake ba. Likitoci sun yi iya bakin ƙoƙarin su amma doguwar suman da na yi ta haifar min da ɗaukewar numfashina. Sai daga baya aka tabbatar musu da cewa ban mutu ba, kuma zan iya farfadowa idan Allah ya ara min wata damar. Idona na sauke akan Sakina wacce na gani zaune akan gadon da nake, kaina na saman cinyarta. Na rufe idona na sake marzawa, cike da mamakin ganin da gaske ita ce ba gizo take yi min ba. Da hanzari na yunkura da niyyar tashi, ta yi saurin riƙe ni, hawaye yana bin fuskarta, yayin da na ji kalolin muryoyi a kaina suna min ya jiki, da masu yi min kalaman kwantar da hankali, waɗanda ke nuna alamun sun gano mamakin da ke fuskata tare da ƙyamar kusanci da Sakina. Sannan anti, sautin muryar Sakina kenan wacce ta haifar min da sabon zugi a cikin zuciyata, saboda cikin ɗan lokaci komai ya fara dawo min kaina. Idona a kanta bayan ta taimaka min na jingina bayana da gadon, duk da zillewar da nake yi. Sannu Laila, Allah ya ƙara afuwa. Muryar Innar Mansi kenan wacce ta dawo ɗaya gefe na, fuskar ta ɗauke da damuwa. Ban iya furta komai ba. Sai idanuwa na da na warga akan fuskar Binta wacce ke zaune akan tabarma da ke shimfiɗe ta yi tagumi ko ƙiftawa babu. Maganganun da ta yi ta faɗa min gaba ɗaya suka shiga kaina, nan take na ji zuciyata ta yi rauni. Babu zato Sakina ta fara miƙo min kofin ti wanda ban san lokacin da ta haɗa shi ba. Kawar da kaina na yi daidai lokacin da aka turo ƙofar ɗakin. Umar ne da Nura na gani sai Baba Mamman wanda shine ya fara shigowa kafin su. A kaina suka tsaya dukkaninsu. Baba Mamman ya shiga jera min addu'o'i kafin ya gama Umar ya ɗora da tambayar yadda nake jin jikin nawa. Kallonsa kawai na yi ban ce komai ba, illa sharce ƙwalla da ta fara bin fuskata. Ina zuƙar majinar kuka kafin na ɗora ido a kan Nura wanda nake jin kamar na janyo shi na shaƙe shi sai ya mutu zan sake shi. Wataƙila irin mugun kallon da nake yi masa ne ya sa shi murtuke fuskarsa ya bar ɗakin domin kanzil bai ce min ba. Ko da sunan ya jiki, alamun shi ma a cikin yanayin ɗanyen kansa yake. Sosai na ji wani irin sanyi a raina saboda tunanin haushin abin da na aikata ne ya taɓa ransa har yake jin babu daɗi a ransa.
Anti, ki sha dan Allah. Zancen Sakina kenan cikin marailaita. Haushi ne ya saka na kasa kallon inda take ma, ballantana na tankata ko kuma na ba abin da take buƙata. Na koma zame jikina daga zaunen da nake ina ƙoƙarin kwantawa. Innar Musa ta yi hanzarin faɗin, ki bari ki ɗan jiƙa makoshinki, kwana da wuni babu ci babu sha, dan ma da taimakon ƙarin ruwan da ake miki. Da ina mutum zai zauna babu ci babu sha, gara ko babu yawa ne ki ɗan sha. Ban fasa kwantawar da na yi niyya ba, saboda na kitsa wa raina ko duniya ce ta taru a kaina ba zan iya cin abin da duk ya fito daga hannun Sakina ba, saboda kyamarta da nake yi. Kuma ina jin tsoron ta ƙara sani ta kai ni kushewa kafin lokacin mutuwa ta ya zo. Ganin kamar ba zan yi abin da ake so ba, Innar Musa ta karɓi kofin ta matso kusa da ni tana ƙoƙarin riƙe ni na tashi da niyyar na sha. Yunƙurin amai na fara yi ta ƙarfin tsiya. Suna ta jera min sannu kafin na dakata ina sauke numfashin da nake ji baya fita cikin sauƙi daga ƙirjina. Kamar Binta ta fahimci manufata, ta taso daga inda take zaune tana faɗin ruwan Lipton ya dace ta fara sha hanjinta su warware. Wataƙila madarar da aka sanya ce ta janyo mata amai. Cikin minti 1.5 ta haɗa min ruwan Lipton tana juya sukarin da ta zuba. Zafinsa na tashi tana fifita shi da wani kofin, sai da ya rage zafi ta tayar da ni zaune ta miƙo min kofin. Babu musu na karɓa na kurɓa a hankali, kuma sosai ya yi min daɗi a bakina saboda haɗin ruwan shayinta ne, kuma komai nata na musamman ne, don a ɓangaren girki sai dai a biyo bayanta. Farfesun kayan ciki ta sake zuba min a plate na ci kaɗan na ture, sannan na sha ruwa na kwanta, suna ta yi min addu'ar Allah ya ƙara lafiya. Umar na ya fita tare da Baba Mamman da ya yi mana sallama da niyyar zai dawo idan na ƙara jin sauƙi. Ɗakin ya rage daga Innar Musa sai Sakina da Binta. Ido na ɗora akan Innar Musa ina cewa ya jikin mama? Bilki kam alhamdulillah ta fara samun kanta. Dan yanzu haka kafin na zo nan sai da ta yi min zancen ki. Na ce mata kin zo tana barci zaki dawo. Amma fa ba zuwa zaki yi ba sai an ji ta bakin likitoci game da ciwon naki saboda a tabbatar da kin samu lafiya gudun ki ƙara janyo wa kanki wata damuwar. Sauki ajiyar zuciya mai ƙarfi na yi sannan na ce da Binta, wai ma ya aka yi na zo asibitin nan? Ki tambayi wutar da ta bugar da ke, ƙila ta san abin da ya faru. Daga ni har sai Innar Musa ita muke kallo saboda maganar ta nuna a fusace take da ni kuma ta kasa ɓoyewa. Kafin na yi dogon motsin amsawa Binta, Sakina ta matso jikin gadon tana haɗa hannu alamun roƙo ta ce, "Don Allah anti ki yi haƙuri, wallahi dukkan abin da ya faru ban yi da niyya ba. Ki ce kin yafe min ko don darajar mama da zumuncin da ke tsakanina da ke, wallahi da kin mutu a sanadin wutar da kika tayar da ba zan taɓa yafe wa kaina ba." Ta ƙare maganar cikin kuka wiwi har da doka kanta jikin bango tana jijjiga kai. Ikon Allah da mamaki duka suka saka ni ƙura mata kallo. Kafin na ja wani kafarin tsaki na ce, "Dala malama, kada ki zaci kalaman ƙaryarki ko kukan munafuncin da kike yi zai goge mugun taban da kika yi wa zuciyata. Saboda kin gama faɗin abin da zan yarda da ke tuntuni. Saboda na gano cikakkiyar makira ce ke lamba ɗaya. Kuma in dai akan Nura kike haɗin tuggun, na bar miki shi ki je ki jiƙa shi ki shanye." Na ƙare maganar a wahale saboda numfashina da ya sarƙe. Nan take na fara tarin da ke nuna cushewar numfashina babu ƙaƙƙautawa. Wani bayan wani haka nake jero su dafa da saitin zuciyata da nake jin tayi min nauyi. Binta ce ta riƙe ni yayin da Innar Musa ke faɗin, "Sannu kin ji, kina fama da kanki amma kike ta faman faɗa ko? Yanzu gashi nan kin janyo wa kanki tarin da ake so ki rabu da shi ki huta. Ke Sakina, fice ki bar ɗakin nan don na fahimci daga ke har ita ba ku da hankali. Akan me zaki yi mata zancen da kika san zai janyo mata surutai marar daɗi? Idan ma wata magana gare ki sai ki bari har ta samu sauƙi ko?" Oxygen Binta ta makala min a baki wanda ya taimaka min na dinga zuƙo numfashina a wahalce. Kafin na samu ya daidaita na fara sauke nishi ɗaya bayan ɗaya. Shiru na yi, zuciyata tana hasko min fuskar Sakina a lokacin da za ta fice daga ɗakin. Sumi-sumi tana ƙunƙuni da hararar wutsiyar ido. Nan take na ji wani sabon ɓacin rai ya kama ni. Sanadin shigowar Nura ɗakin a tare da wani likita. Guntun tsaki na ja mara sauti sannan na yi gefe da idona. Likitan yana min sannu da jiki amma na kasa amsawa tsabar takaicinsu da ke cikin zuciyata. Wasu allurai ya zuba a cikin ruwan da ake ɗora min sannan ya koma auna zuciyata da abin awon su. Cikin sauri ya kalli Binta ya ce, "Ta yi wani tarin ne?" "Eh, yanzun nan ta gama.
Sai fa an daina bari ta yi surutu mai yawan da zai janyo mata cushewar ƙirji, saboda mu ciyo kan matsalar tun kafin ta yi girma, domin gobara da wani abu da ya shafi wuta, idan mutum ya rasa numfashinsa irin wannan lokacin, shi hayakin da ya shaka yakan jawo kumburi ga ƙofofin fitar iska na jikin mutum, wanda kuma hakan zai iya shan wahalar yin numfashi da ragewar oxygen ɗin da mutum ke shaka. Kuma shakar irin wannan iskar kan haifar da matsalar huhu. Iskar da ake shaka ta hanyar ƙonannen gas a gawayi da dai sauransu, har ma da mutuwa idan akwai ƙarar kwana. Shi yasa idan mutum ya shaƙi hayaƙi ake masa taimakon gaggawar da ya fi buƙata domin a ajiye shi wurin da ke wadataccen iska. Sannan kuma a hana hanyoyin fitar da dukkan wani abu da zai hana iskar shiga. Kuma idan hakan ta faru, a samu ƙyalle mai kyau a jiƙa shi da ruwa a dinga shafawa mutum akan fuska, domin ita ce hanya mai sauƙi da zai sa mutum ya farfaɗo har ya yi numfashi. Sannan a tabbatar da ya sha ruwa da yawa, saboda rashin ruwan ga jiki zai iya jan wata matsala ta daban. Ita ma na faɗa maka a yawaita bata ruwa, kada a manta. Ya ƙare maganar tare da kallon Nura, alamun shi yake yi wa bayanin a dinga bani ruwa. Za a kiyaye insha Allah. Abin da ya faɗa kenan yana ɗora kallonsa a kaina, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ruf na rufe idona saboda bana son ganin fuskar Nura. Har likitan ya gama abin da ya kawo shi ya fice. Daga haka barci ya awon gaba da ni, ban tashi farkawa ba sai da duhun safiya. Inda hirar Inna Musa da Binta ta tayar da ni, amma ban motsa ba, gudun su gano na farka, su katse hirar kamar yadda suka yi nisa. Tsaf na kasa kunne ina sauraron abin da ya ƙara ɗimautar da ni, wanda na ji tamkar na tashi daga kan gadon na yi ta zurawa da gudu ina bin duniya, saboda jin batutuwan da suka ƙara dilmiya ni a komar baƙin ciki da rana sani wacce ba ta da amfani a wurin kowa. Aike Innar Musa tun farko ita Sakinar ce da laifi, domin ita ce ta shirya makircin an yi mata ciki saboda kawai ta saka Laila tashin hankali tsakaninta da Nura. Kuma babban abin haushin ma da yanzu ya rufe idanuwansa rub akan ba zai taɓa sakin Sakinar ba. Bayan kuma tun farko ya san da kalolin take-taken da ta biyo da su har yana kyararta. Amma yanzu kamar jira yake yi a ɗaura, ya bushe idonsa ya ce bai san zancen rabuwa da ita ba. Yanzu da a ce ta halaka kanta ta sanadin wannan wutar, da me zai faɗa? Tunda dukkan abin da ya faru su suka janyo mata shi wallahi. Ban taɓa tunanin Sakina za ta iya aikata abin da kika faɗa min yanzu ba wallahi, saboda na san wace ce ita tun tana zanin goyonta. Kuma tun farko Bilki sai da ta ce min ba ta son zaman Sakina a gidansu, amma nacin Laila da yawan magiyar take yi mata yasa ta amince da zuwanta ba don son ranta ba. Ashe ta ji a jikinta zaman ba alheri ba ne, domin yanzu menene amfanin wannan kwamacalar wacce za ta janyo musu zagi da rarrabuwar kawuna bayan ita tana fama da kanta a ƙara mata wani lodin damuwa. Ni ma dai wallahi da za a bi shawarata da ya sake ta kawai tun kafin zancen nan ya shiga kunnuwan mutane, tunda tana da mijinta a yi mata aurenta kawai ta bar unguwar ta zauna lafiya a gidan mijinta. To ai yanzu shine da matsala, saboda har gida fa ya kama mata haya tun shekaran jiyar da abin ya faru. Umar kansa ya nuna masa rashin dacewar abin, amma ya yi baris da hakan. Ta yaya za a yi zaman lafiya da irin wannan hargitsin? Da ya bari an bi ta lalama sai a kashe wutar kowa ya huta. Ni wallahi ban san da wanne baki zan bai wa Laila haƙuri ba idan ta ji labarin ya kai Sakina wani gida daban. Aure haka ko burgewa babu, tana budurwa a yi komai gaya ta tare babu wani shiri ballantana 'yan kai amarya. Wato su maza fa babu ruwansu, mu ne da abin ya dame mu muke haukanmu. Duk da ya san babu kyautawa ba zai taɓa fasa ƙudurinsa ba, tunda ya ciza akan ba zai sake ta ba. To ai da ya jira an gama rikicin a kamo kan matsalolin, amma haka da yayi gaban kansa zai ƙara lalata zaman lafiyarsa ne da Laila. Yanzu ma da yayi hakan tuni na bar masa ita, ko ya sake ni ko kada ya sake ni ba zan taɓa zaman kishi da Sakina ba, don haka ku shaida daga yau ni ba matarsa ba ce. Magana ta ta saka su zuba min ido tamkar ruwa ya ci su, sai kallon juna suke cike da mamaki a fuskokinsu. Murmushin takaici na yi tare da goge ruwan hawayen da ke bin fuskata, na sake cewa tunda tana son sa na bar mata shi wallahi, daga yau babu ruwana da dukkan abin da ya shafe su. Na yarda da abin da Allah ya yi min ba dan baya so na ba ne. Idan abin da suka aikata min daidai ne za su gani ko ba yau ba. Shiru suka sake yi na ɗan lokaci kafin Binta ta sauke ajiyar zuciya ta ce, da haka kika yi tun farko da kin taimaki kanki, amma ko yanzu bata ɓaci ba, ki zuba musu idanu kawai, kuma zancen ke ba matarsa bace duka bai taso ba. Zama za ki yi a gidansa har ki ga abin da ya ture wa bozo naɗi. Saboda ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi, Ko Baba Mamman da Baba Sani waɗanda kika sa suka yi jagorancin auren duka sun nemi zama da koko duka idan kika samu lafiya. Kin ga anan su kansu idan suka ji gaskiya za su yanke hukuncin da ya dace. Sauki ajiyar zuciya na yi mai ƙarfi, sannan na ce dama sun daina taron saboda na haƙura su yi zaman su kawai tunda dukkaninsu suna so. Daga haka na ja bakina na tsuke. Duk nasiha da hanyoyin da suke ɗora ni a kai ban tanka su ba, saboda na riga da na yi amanna na bar wa Sakina Nura tunda har ya zaɓi kai ta wani gida su yi zaman aure. Don haka duk wata jayayya da zan yi ko kokawar ya sake ta ba zai taɓa bi ta kaina ba, domin na san wane ne shi tun kafin yanzu. Mutum ne shi mai zance ɗaya, idan ya faɗa da wuya ya sauya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata abadan